Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Shi wannan hadisi wanda za mu magana a kansa, al'imam Bukhari da al'imam Muslim sun rawaito shi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل في بيته راع ومسؤول عن رعيته، والمرأة في بيت زوجها راعية وهي مسؤولة عن رعيتها، والولد في مال أبيه راع ومسؤول عن رعيته، ألا وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Wannan shine lafazin hadisin. To shi wannan hadisi yana nuna mana waye mutum. Mutum ya bambanta da dabba, ba zai zama bukatunsa da tunaninsa na rayuwa kawai cikinsa da jikinsa ba ne. Zama yana rayuwa ne kawai don ya ci, ya sha, ya ɗaura, ya kwanta, ya tashi. Kullum garin Allah ya waye, ya fita ya nemi abinci, ya gama, ya dawo dare, ya kwanta, ya bacci, gobe ya tashi, har kuma ya ga goshin mala'ikan ɗaukar ya ɗauransa ya mutu. To mutum ba haka Allah yake son sa ba. Domin mutum ya tafi akan haka, ba shi da bambanci da tinkiyar gidansa da yake kiwo. Tana ci kamar yadda yake ci, tana sha kamar yadda yake sha, tana gajiya kamar yadda yake gajiya, tana huta kamar yadda yake hutawa, tana bacci kamar yadda yake bacci. Hanyar da take haihuwa shi ma ta irin ta yake haihuwa, mace namiji su haɗu. To idan haka ya gari ba shi da wani abu da ya wuce haka, to ya gaza ta, domin ya zama asfala safilina. Allah ya yi masa ƙilar jiki, ya zuba masa hankali, dole ya bambanta da wayancan. To shine na yi sa'a, malam da ya tashi gabatarwa a wajen karatun Alkur'ani kawai sai ya share mun hanya, sai ya ƙarshen surar, dab da ƙarshe sai ya karanta ainihin meye mutum. Allah subhanahu wataala yana cewa: inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Allah ya ɗauki amana yawa sammai duk girman su, yi musu talla, yace ga amana za ku ɗauka. Sai sama ta ce ba zan iya ba. Ƙasa aka ce da ita ga amana, ta ce ba zan iya ba. Aka dubi duwatsu gudugun gudugun, marga margan dutse, aka ce da shi ga amana, sai ce ba zan iya ba. Fa ashfaqana minha, duk suka tsorata. Allah sai ce fa hamala hal insan, mutum dan tsigigi da shi sai ce da Allah ni zan iya, na ɗauka. Da ya karɓa aka bashi, Allah ce innahu kana zaluman jahula. Matsalar ta biyo baya kenan, innahu kana zaluman, shi zo mai yawan zaluntar kansa ne, jahulan ko mai tarin jahilci, ya manta nauyin wannan amanar. Da ya zo duniya sai ke nema ya rayu irin ta dabbobi, ba shi da wani buri da ya haura wannan na jikinsa, ya ci, ya sha, ya ɗaura, ya biya buƙatar fata da fata, shikenan kullum ina yin haka har in mutu. To shi kuma ga amana can da Allah ya ce ɗan adam ya yarda ya ɗauka. Ita wannan amana da aka ce an ɗauka, dole in ka zo duniya tunda kana da wannan amanar ba za a baka kara zuba ba, dole sai an ɗora maka waɗansu nauye-nauye wanda su ne wannan amanar. In ka ɗauke su dole a kai za ka tafi. Misali, mutum yanzu ba shi da hannu a wajen ya ji yunwa, ko ya ki ko ya so, idan lokacin yayi sai ya ji yunwa, sannan ya ci abinci ƙoshi ya shigo, ko ya ki ko ya so sai ya ji ƙishirwa.
In ya sha ruwa sannan ƙoshin ruwa izo. Wannan jin yunwa da jin kishirwa ba shi da hannu a ciki, ko ya ƙi ko ya so sai ya bacci. Wannan baccin ba shi da hannu a kai, haka aka gina ɗabi'arsa. Sai ya ji bayan gari, sai ya ji bawali. Wani lokacin abin ɓacin rai ya same shi lokacin na farin ciki. To duk a wayannan babu maganar amana. A wai ka ji yunwa babu amana a wannan, ka ji kishirwa babu amana a wannan, ka gaji ba maganar amana nan, ka ji bacci babu maganar amana a wannan. Abinda amana take ciki, abinda zaka iya zaka iya bari. A ce maka ga hanyar neman abinci, wannan hanyar sunanta halak, wannan hanyar sunanta haram, kai zaka zaɓa wanda duk ka ga dama ka nemi abinci a ciki, to a nan amana take. Allah sai sa ce wa hadainahu najdaini. Yanzu ba ruwan Allah da kowa a cikin mu nan, ya ba mu hanya biyu, yace ga ta tsira ga ta bata, ba ruwa na kowa ya zaɓa. Duk wanda ka zaɓa Allah da ita zai maka aiki. In an je lahira zai gaya maka ma yubaddilu qawlu ladayya wa ma ana bi zallami lil abid, shi ba zai zalunci kowa ba. To ita ce amana. Sannan dan adam an aje masa hanya biyu ta biyan buƙata, aka ce wannan hanyar sunanta aure, wannan hanyar sunanta zina. Ya rage na mutum, zai iya zaɓar wannan, zai iya zaɓar wannan. Allah ya ce wa hadainahu najdaini, mutum ya ga dama ya zaɓa. Harshe da aka sa mutum magana, in ya ga dama sai ya karatu da harshe, ya ga dama ya ashare ashare, saboda haka an bar masa zaɓi. Ido an bar masa zaɓi, in ya ga dama ya kalli ayoyin Ubangiji, in ya ga dama ya kalli tsiraici. Kafa an bar masa, in ya ga dama ya tafi kasuwa yi sana'a, ya tafi gona yi sana'a sa, yi noma, ya tafi wurin sana'o'insa. In ya ga dama ya tafi sada zumunci, ya tafi makaranta, ya tafi masallaci. In ya ga dama sai ya tafi gidan giya, sai tafi gidan mata, sai tafi gurin fashi. Wannan an bar masa, anan amana take. Hannunsa in ya ga dama ya rubutu, ya je ya sana'a, zai iya wanzanci da hannun, zai iya kira da hannun, zai iya sassaƙa da hannun, zai iya kanikanci da hannun, zai iya noma da wannan hannun, zai iya gini da wannan hannun, zai iya saƙa da wannan, zai iya ɗinki da wannan hannun. In ya ga dama kuma ya sata, in ya ga dama ya fashi, an bar masa zaɓi. Wannan ita ce amanar. Ubangiji ya ajiye ta, ya ce kar kai kaza, kaza nake so ka yi. Saboda haka ya rage na mutum, ko mutum ya gaskiya ko mutum ya ƙarya. Allah ce ya ba da ba sama wannan, sai ta ce Allah ba zan iya ba. Ya ba ƙasa wannan, sai ta ce ba zan iya ba. An ba duwatsu wannan, sai ba ba. Kawai sama ta yarda ta faɗa ɗabi'a ta da yake da ita, qila laha wa lil ardi tiya an aw karhan qala ta atina da'i ne, ce sama ta tsaya a inda take, ƙasa ta tsaya inda take, sai suka ce sun yarda. Amma a ba su wata doka, su yi sallah, su yi kaza, kar su yi kaza, su bar kaza, suka ce ba su iya ba. Dan adam shi aka ɗora wannan, su da yana da wata mas'uliya. Shi sallah ke cewa shin dan adam yana son an yi turaka sudan, a bar shi kawai kara zube, bayan ya ɗauki wannan nauyin a ƙyale shi kenan, babu wani abu da zai biyo baya, ba komai a kansa? Ba haka ba ne. Shi ya bambanta tun da yadda ya ɗauki wannan nauyin, dole sai ya yi ƙoƙari ya ajiye. In ya kasa ajiyewa gashi nan. Saboda haka Ubangiji ce to tun da shi mutum ya ɗauki wannan, to ga tsari. Sai ce wannan rayuwa ta duniya ya ajiye ta ne don ya jarraba mutane. Wannan gurin gurin yin aiki ne, idan an yi an gama kaf, to kuma inda za a tafi shine lahira. A nan kowa zai karɓi sakamakonsa. Wanda ya riƙe amanan nan, in ya tafi can akwai wani gida da aka shirya sunansa aljanna, nan zai tafi. Wanda ya riƙe amanan nan, akwai wani gida da ake kiransa wuta, to nan za shi. Allah ba zai canja ba. To waɗannan sai Allah yake gaya mana cewa khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa don ya jarraba ku ya ga wane ne zai fi kyakkyawan aiki. To saboda haka a nan amana take wajen da mutum zai ci riba ya tafi aljanna, in ya faɗi ya tafi wuta. Saboda haka wannan duniyar gurin jarrabawa ne, gurin yin ƙodago ne, gurin karɓar ladan ƙodago shine lahira. Sannan lahiran nan ba ta ƙarya, ba ta saɓani. Sama da yadda gonarka take, idan ka je gona ka shuka gero, to fa dawa ba za ta fito a gurin ba, masara ba ita ce za ta fito a gurin ba, wake ba zai fito ba, gero ne zai fito. Saboda da abin da ka shuka a wannan rayuwar shi za ka girba a lahira. Shi yasa Allah ke cewa la tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba za a saka muku ba sai abin da kuka kasance kuna yi, shi Ubangiji zai saka. Idan ka gama rayuwarka kai komai, ka rige ka zama ƙasa, aikinka yana nan a fayil, ana ta kiyaye maka. Yake cewa inna ma hiya amalukum usiha lakum, In kiyama ta tashi ya ɗauko sai a baka, a ce ya kira ki ta baka kan habinin suka yawma alaika hasiba, kai za ka karanta. Saboda haka rayuwarka ta bambanta da ta dabbobi. Kar ka yadda ka aje manufar rayuwarka ta zama irin ta dabba, sai dai ka ci ka sha, ka biya bukatunka dai abin da ranka yake so, amma baka tunanin wani abu yana gabanka. So Ubangiji sake tunatar da mu cewa ga fa misalin rayuwar duniya, fadarib lahum masalal hayatid dunya, sai ce kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Wannan masu balaga suna kiransa tashbihi tamsili, wato muntaza'un min muta'addidi, ba abu ne guda ɗaya zaka ɗauko wannan kamanta. Sai ce rayuwar duniya kwatankwacinta sai ce kamar ruwan sama ne. Kaga abu na ɗaya kenan, kama in anzalnahu minas sama'i, da ya sako daga sama me ya faru? Sai ce faktala da bihi nabatul ardi, duk tsirran ƙasa sai suka kwaɓu da shi, sai suka fito. Idan shuka ta tashi fitowa ya take fitowa? Kankanuwa, tana girma tana girma tana girma tana girma har ta kai ta tsaya akan makyangamarta, ta kama ta yi sosai. Irin su gero ne su dawa, sai ga kuma duk ta zuba ido, ta fidda kai, ta yi lumuni, ta zuba ido. Idan ta zuba ido ƙwaya ta tabbata a ciki, shikenan. Ana nan ko ba ku girbe ba, da wata iska ta kada sai ga duk abin da yake kore shikenan ya fara yin ja. Idan baka girbe shi ba ma zai zaga ya kakkare ya je ƙasa. Allah ya ce to haka rayuwar duniya take. In aka ce rayuwar duniya haka take, ba kar ka ɗauke ta wai gundugula duniya ga baki ɗaya, taka ake gaya maka. Dan da mahaifiyarka ta haife ka, kai ne kamar wannan shukar da aka shuka ta fito ɗan kanuwa. Me yin firi in ya zo firin gero ko dawa sai yana bi a hankali, domin ya matsa da sai kashe shukar. Sai ya ɗan bubbuge bubbuge, ya ɗan ɗauko ƙasa ya ɗan tara mata ta ɗan tsaya. Yace to haka kake falillike, ba ka iya komai, gurgun guragu ne kai, dan ko wuyanka ma baya iya tsayawa, ba za ka iya zama ba, kwanciya ma ba za ka iya kwanciya da haƙarƙarinka na dama ko na hagu saboda gurguntaka, sai dai a rigingine. Daga baya Ubangiji ya dinga ɗaga ka har za ka iya kwanta haƙarƙarin dama ko na hagu, sannan wuyanka zai iya tsayawa, sannan ƙugunka zai iya ƙarfin da za a zauna da kai ka zauna, kana zama kana faɗuwa. Mahaifiya tana jin tausayi, mutum yana rauni, daga nan kuma ya taimaka gwiwar mutum ta kare, sai mutum ya fara rarrafe, nan ma yana ci da ka, yana fasa baki, yana jin ciwo, ana tafi ana tafi ana tafi, har sai ga ya iya rarrafe yana gudu da haka, sai ya fara rarrafen yan zakoki. Daga nan sai kuma a taimaki idan kafa, sai ga mutum yana tsayawa, sai cewa ne ya fara dabo, daga dabo shikenan sai tatata, daga nan sai tafiya. Magana kuma ba ka iya yin ta sai dai kuka kadai. Daga nan sai a ƙara maka wani abu, shine sai kai dariya. In wani da ya dame ka za ka yi kuka, in kana cikin farin ciki za ka yi dariya. Daga nan baka da abin da za ka ƙara, sai sake ƙara ka gaba, sai ka dinga gwalangwalantu gwalangwalantu, yana tafe yana tafe, a ƙarshe ba mai fahimtar gwalangwalantu sai mahaifiya. Ana nan ana nan sai magana ta fara fitowa, sai kuma a dinga yin tsambaran magana, wata kalma ta fito daidai, wata kalma a faɗe ta ba daidai ba. Daga nan sai kuma magana ta miƙe sosai. Haka Allah yake ƙara mutum. Allahu lazi khalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa Shayba. Ana tafa ana tafa ana tafe, sai ga mutum ya kai ƙarfin sa, yana harbin iska, kaga idansa gagar, yana kallo ba komai, kunnensa ina ji tar, jikinsa lami lafiya. Ya je ya dinga tizirniyarsa, ya dinga titirniyarsa, ya tawa da gidansa, ya kwanta ya baccin sa, ya tashi baya jin komai, duk abin da yake so zai yi zai yi. Wani ma in ƙarfi ya ƙarfi sai yana dunkula yana laushin bishiya, yana cewa mutuwa kin sake na yi ƙarfi. Duk da ɗan adam yana wannan, sai gan shi abu mamaki. Wani sai ga wani in ya ka an ce akwai mutumin da saniya ta faɗa a rijiya, bawan Allah ne ta faɗa a rijiya, aka samu aka zarga mata igiya aka daddaure, da ya zo bakin rijiyar ya raba kafarsa, ana kallon sa kamar guga aka ya fito da ita. Sai dai kawai ɗan yatsun kafarsa na da manyan guda biyu su ne a kurin aga suna ɗan tsatsafar jini. Wannan sai da ta kai kafin ya tsallaka daga nan jikin bangon ya fitsari, sai ka je wataƙila sai ka je sai ka je sai ka je ba sai ka je sai ka je wataƙila ƙofar na isa ka da bai iya zuwa can gurin ba. To ita ce rayuwar duniya. Kama in anzalnahu minas sama'i faqtalada bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Mutum ya kai wannan matsayin ko shike sai dinga ƙasa, Sai dinga ƙasa, sai dinga ƙasa. Idan aure ne ba zai iya ba, idan abinci ne duk daɗin sanyi sai ji shi kamar dusa, idan yi kwalliya sai a ganta burwatsai, ba wani abu, duk komai nasu ya sakwarkwace. Wani in aka yi rashin sa'a ba ilimi ma, in ya bawali sai fara kuka yana kururuwa, ta ga maciji zai zo ya sare shi. Idan jikansa na kuka aka tsorata jikan, kafin jikan ya fara kuka shi zai fara. Allah ce to kun ga wannan gurin, me wannan rashin amanar, me wannan rashin alkawarin, bai kamata ku sare masa sanda ba. Musamman ma mutumin yau wanda yake gane irin yadda rayuwa take, za ka gane shi kalau yana ta komai, da shekarun sun dan fara nisa, shikenan sai a ce jininsa ya hau. Ƙanƙanin zafi sai gigita shi, ƙanƙanin sanyi sai gigita shi, labari na rashin daɗi ko mun ƙanƙanta ana faɗa sai gigita shi. Shikenan ya fara latar da mutum, ga mutum shi ba zai iya tafiya a ƙasa ba, shi ba zai iya sauri ba, shi ba zai iya kaza ba, komai ya haɗu ya lalace. Shikenan aka rashin za a mutum yana yunƙura zai tashi yanke jiki yin ifada, sai a ce tsagin jiki ɗaya daina amfani. Allah ce kun ganta fa wannan duniyar haka take, ku ya kalle ta kama in anzalnahu minas sama'i. Sai a ce ciwon suga ya kama, sai a ce kaza ya kama, ana ta fama da ciwon ƙirji, sai a ce ciwon haƙarƙari, ciwon gwiwa. Shikenan da haka kuma sai ba mutuwa ce ta tuba yan zaman ɗaki kafin ta zo ta tare, tana ran ta tare shikenan sai dai a ce wani ya mutu. Allah ce to yanda wannan shukar take in ta kai ka ƙosa, in ma ba a girbe ta ba dai za ta yi ja ta dinga kakkarewa da kanta, daga nan sai a zo a girbe ta kamar ba a taɓa yin ta ba. To haka wannan rayuwar take. Allah ce to ku yi hattara da ita. Sanda haka take, a lokacin da kake da dama aka tsara maka abin da za a yi, to yi ƙoƙari ka yi. Idan ka yi in ta wuce to ka ci riba, amma in ba ka yi ba in ta wuce gaman ba ta da daɗi, nan da nan daɗin nata ƙanƙanin lokaci ne zai wuce, a gama ko mutum je tadda baka takarda ce zai za a yi masa sakamako. Allah ya kiyaye mu. To da Annabi alaihi salatu wassalam ya tashi sai ya ɗauko mana rayuwar, ya nuna mana cewa kowane mutum a wannan rayuwar ta duniya Allah bai bashi sake ba, ya ɗauki wata amana ya danƙa masa kiwo, kuma yana shirye gobe alkiyama zai dawo da mutum ya tambaye shi wannan kiwon da ya bashi. So shine ya ce kullukum ra'in, kowane ɗaya a cikin ku mukiyayi ne, mai kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowannen ku kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka bashi. Sura haga shi ba da ma mutum ya tafi sakaka kamar dabba wadda babu abin da yake bayanta ita in ta gama rayuwa. Sai ya ɗauko mana kiwon ya dinga rarraba shi da irin faɗinsa da gwargwadonsa, sai ya faro da zuciya ta al'umma. Ita ce zuciya in ta yi kyau jiki ya kyau, in ta ɓaci jiki ya ɓaci, haka zuciya take a jiki. To haka al'umma tana da wannan zuciya, shine shugaba. Idan shugaba ya zama na kirki, al'umma ta zama ta kirki. In shugaba ya zama mara kirki, al'umma ba za ta zama kirki ba. Saboda haka misali yanzu a ce a unguwan nan NEPA ta ɗauke wuta. Idan NEPA ta ɗauke wuta, aka zo aka kunna ƙona gulab aka ga ba wuta, air condition aka kunna ba ta aiki, firji aka kunna baya aiki, fanka aka kunna ba ta aiki, sai wani zai ce to jama'a kun san dalilin rashin aikin wayannan na'urori? Ai kawai a je kanti a so sababbin kwai, sababbin gindin gulab da mukulli da abubuwa da wayoyi gabaki ɗaya duk a sake wayar ɗin unguwan nan. Idan aka sake wutar za ta zo? Saboda mai saboda tushen abun shine ya lalace, wutar babu daga nan. To haka shugaba yake. In ka ga ɓanna tana afkuwa can, ana kashe wancan, ana cin mutuncin wancan, rashin amana, to shugaba ne ba shi da ita. Amma da zai gyaru, kowa sai ya gyaru. To don haka nawa sai ya fara da shi. Sai na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu lokacin da ya tura musulmi suka je Farisa aka yi yaki, da suka fita aka je yaƙin nan an yi gumurzu ba kankani ba, an yi turmi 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 a Kadisiyya nan ya kai so 80. A yi yau a gumurzu a guda talafa, gobe a koma a sake, haka suka sai suka ƙwace ƙasar Farisa. Daga cikin sojojin da suka yi wannan tafiya tun daga Madina suka je suka yi wannan gumurzun, da aka gama yaƙin suka shiga har fadar gwamnatin a Mada'inu. Da aka gama aka samo ganima mai yawa suka fito. Daga cikin sojojin akwai wanda har aka kai wannan matsayin ba shi da takalmi saboda rashin abu. Suka fito daga gari yana tafiya sai gwamnati tuntuɓe, da ya rasa tuntuɓe ya duba kurin sai ga wata katuwar jaka ce da wani abu mai nauyi, yana buɗa sai ga zinare ne sun kira a cikin sai yana walwalwalwal, sai ya ɗaure kawai sai taho. Sai da aka zo Madina.
Aka zo masallacin Annabi Islam wajen khalifa, aka yi bayanin sojoji sun dawo, sai ya ɗauko jakan nan sai ya aje ta gaban sai na Umar radiyallahu anhu, ya ce ga wannan. Suna kallon sa mutumin nan har aka ji yaƙin aka da shi da takalmin sawa. Sai ce ga wannan menene? Sai ce masa da muka fito ne cikin duhun dare ne kawai da wannan ne tuntuɓe, sai duba daga kuɗi ne shine na kawo. Sai suna Umar ya ce ka ɗauka? Sai ce ai da zan ɗauka da ba zan kawo ba, ba buƙatar ɗauki kokobo, dole in kawo hukuma. Suna Umar ya ce wannan mutanen mutane ne ko dai mala'iku ne? Sai shi kansa abin ya bashi mamaki. Sai na Ali na gurin sai ce ai ba su ne mawaki ba, kai ne, kai ne kai amana, shi sa su ga masu amana, ba ka da amana, ba mai amana a cikin al'ummarka. To da haka annabi sai faro da shugaba, sai ce fal Imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyati, kuma za a tambaye shi akan wanda ka bashi kiwo. Duk shugaba a cikin al'umma Allah ya bashi kiwon al'umman ne gaba ɗaya, kuma sai ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Saboda ka rawukan mutanen gaba ɗaya amanar su tana hannun shugaba. Duk wanda aka kashe a zamaninsa, ko wanda yi wata galabaita, ko ya game da wata cuta ya kasa samun magani, ko wani izo yi masa rauni, ko yi masa wani abu da ya sarwanta da nasa ko jefa ta cikin garari, wannan shugaban shi Allah zai tambaya. Kai a ƙarshe ma ba da ba ma mutane ba, har dabbobi. Sina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu cewa yana da imanin a faɗin ƙasarsa daga nan Madina har zuwa nahar da Furat, idan da jaki zai yi tuntuɓe, ya ce na san a lahira sai Allah ya tambaye ni, Umar me yasa baka yi masa daɓe ba? Umar Abdul Aziz tafiya yake da runduna a dawa, kawai sai ga wani tsuntsu ya mutu, sai ya tsaya. Mushen tsuntsu ya gani, sai ce a ɗauko tsuntsun nan sai an farɗe cikinsa na gane dalilin mutuwarsa. Na ka farɗe cikinsa akwai abinci, sai aka ga babu ruwa, sai ce to kishirwa ce ta kashe shi. Saboda haka sai ce duk kilomita 3 a dinga yin kududdufi saboda maslahar tsuntsaye. To so amana ce Allah idan ka sai ya tambaye shi gobe alkiyama. Duk mutumin da ya kwana bai ci abinci ba, ya buga ya buga bai samu cin abinci ba, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambaye shugaban wannan zamanin, sai Allah ya tambaye shi. To shi sai ce fal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Da ka duk shugaba a daure za a zo da shi filin alkiyama, kowane irin shugaba ne, ba zai zo a kwance ba, sai dai abin da zai kwance shi adalcin da shi kawai. Amma mala'ika ba zai kwance shi ba, mutum ba zai kwance shi ba, aljan ba zai kwance shi ba, adalcin da yi a ciki shine kawai zai kwance shi. To saboda haka shugaba shine ake neman tsare rawukan mutane a gurinsa. Ya zamana kowane in an ce tsare rai, babu wanda zai ta'addanci ga ɗan adam ya kashe shi, babu wanda zai zo ɗan adam rauni a ƙyale shi, babu wanda zai gamu da rashin lafiya rasa yanda zai yi magani a ce a haka zai rayu, babu wanda zai rasa yanda zai samu abincin da zai ci. To wannan duk gabaki ɗayansa yana ɓangare guda ɗaya na kula da rai. Sannan a zo ga maganar kiyaye dukiyar jama'a, ba magana a yi musu sata, ba maganar fashi, ba maganar damfara, ba maganar zamba cikin aminci, ba maganar kwaci. Sannan a dawo nasaba, sai an kare ta, ba zina, ba wanda za a yi zina da matarsa, ba za a yi da kanwarsa ba, za a yi da yarsa ba, ba za a yi da uwarsa ba. An tare nasabar mutane, kowa ya ga ɗansa ɗansa ne, ba ɗan da ake shakka a kansa ba. Wannan aikin shugabanni ne su tabbatar ba a zina, nasabar kowa tana nan bisa ka'ida. Wanda ku aka samu yayi to su tsira masa da haddi in dai ta bayyana. Sannan sai kuma a kare addinin mutane, dama shine wanda ake fara kula da shi. Ba za a bari tsokana ta shiga cikin addini ba, ba za a bar camfi ya shiga cikin addini ba, ba za a bar bid'a ta shiga cikin addini ba, ba za a bar jahilci tsatsa a cikin kwakwalen jama'a ba har su kasa gane meye ma hikimar aiko annabawa. Wannan mai mulki dole ya wanke kwakwalen jama'a, an saka musu ilimi sosai, sun zama masu basira da ilimi da kuma sanin addinin da suke. Sannan kuma addinin da ake faɗa a musulunci ba wai shugaba ba sai addinin musulunci zai kare ba. Duk wani wanda yake ƙasarsa da yake wani addini, to dole ya bashi dama ya wannan addinin na gaskiya daidai yadda addinin ya tsara, amma ko ba zai bashi dama ya fake da addinin yi wani abu daban ba.
Idan Kirista ne shi za a bar shi kiristanci iyayen da kiristanci ya tsara haka zai yi. Amma dan Kirista yana Kirista zai ce a bashi dama ya sai da giya, ƙarya yake. Addinin Kirista bai ce sai da giya ba, wannan ba za a bar shi ba. Mace ta ce a bata dama ta yi zina ko ta yawo tsirara dan ita Kirista ce, ƙarya take, addinin Kirista bai ce ai haka ba. Saboda shugabanni dole ne su bari kowa addininsa yanda ya saukan nan a bashi dama ya ilimi, yanda suka tsara addinin su kai a ba su dama su yi ilimi su koyar da 'ya'yansu wannan addinin su gaba da kayansu. Wannan shine abin da ya kamata shugaba ya kare. Sannan kuma sai a kare hankula, ba a bari hankali itabu, ba za a bari a dinga shan giya ba, ba za a bari a dinga shan ganye su sholisho da duk wani abu da zai gurɓata kwakwalwar ɗan adam ya wayi gari ba shi da amfani ya zama haɗari ga al'umma. To wannan kwakwalwar tasa amana ce gurin mai mulki ya kare ta karwa bai taɓa ta. To waɗannan su ake nema ga shugaba ya kare wa al'umma su, kuma gobe kiyama Allah sai ya tambaye shi. To don haka shugaba, in kana so ka ga hoton shugaba a musulunci yanda ake so, je ka kalli Bafulatani makiyayi, zai baka hoton shugabanci. Bafulatani makiyayi inda yana da shanun da suka isa, misali a yi shi a nan ƙasar Kano ko Katsina, a ce a nan yake, wuri ne wanda yake wataƙila ba shi da yalwatar ruwa, ba a yawan ruwan sama, ciyawa ba ta da yawa. Saboda haka in ka ga Bafulatanin Kano da wani lokaci sai a ce sun tafi tashi, sai nausa i kudu, inda in yaje in zai saka saniya 12,000 a cikin kwari sai ta ɓace tun a ciki, ta ci abincin daren ta yake so, ba za ta iya ƙarar da abincin ba sai dai ta ci ta bari, ruwa ta je ta shiga ta sha irin yadda nan ta yake so. Kaga nan nahiyar ƙasar Kano, a nan aka haife shi, a nan danginsa suke da komai, amma idan ya zauna a gurin shanunsa za su yi yunwa, shanunsa za su yi kishirwa, sai ya haƙura da danginsa da inda ya fi wayo da inda ya taso, saboda maslahar dabbobin sai ya haƙura da tasa, ya ɗauke su kai su can cikin bakunta, su kuma nan suke sakata su wala. To haka aka san shugaba. Shugaban al'umma dole ne ya tabbatar suna ci suna sha suna cikin walwala, ko da shi ba zai samu damar yin wannan abin ba, duk abin da ya sani na maslaharsa sai ya haƙura da shi dan nasu ya tabbata, kamar yadda wannan Bafulatinin yake yi. Sannan wannan makiyayi idan dare ya yi, daman yana da wani kewaye da yake zuwa ya tara su a gurin, ya kawo hayaki ya saka mai saboda kada kwari su dame su, sannan ya kawo ya shimfiɗa ya ɗauko makami ya ajiye, yana bacci rabi da rabi, baya bacci sosai. Duk abin da ya ji da daddare ya sanɗo zai shiga cikin su ilahanta su, to zai ɗau wannan makamin ya maganin sa. To haka yake son shugaba a cikin al'ummarsa. Al'ummarsa gabaki ɗaya tana tafiya, idan ga wani mugu ya fito daga cikin al'ummar ko daga wata al'ummar zai shigo cikin mutanensa ya ɓata tarbiyyarsu ko ya jefa su cikin wata matsala, shi ya samu kuɗi su ya halaka su, to sai ya sa kafa ito kare shi ce ban yadda ba. Ba zai bar ɓanna ta shiga cikin al'ummarsa ba ko ɗaya, ba zai bar lahani ya shiga cikin al'ummarsa ba ko ɗaya. Dole ne ya kare wa al'ummarsa wannan abin kamar yadda wancan Bafulatani ne ke karewa. Amma idan shugaba bai aikinsa ba, idan sharri ya taso daga gabar sai ya tsirge yamma, in ya taso daga kudu sai ya tsirge arewa. To wannan duk shugaban da ya bar haka ba shugaba bane. Kuma idan kiyama ta tashi sai yayi da na sani ina ma Allah bai halicce shi ba, balle ma har ya zo duniya wannan shugabanci nasa sai dai kuka da kansa. To wannan shine hoton shugaba, shine abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake gaya mana. To amma a irin tsarin mu ne sai zamana ba wanda yake kallon shugabanci da wannan. Sai mutum dan ganin kawai na zama shugaba za mun jiniya, zan mallaki motoci, zan yanki filaye, zan tara kuɗi, ni ma in zama wani abu ya wato shigo gari idan ya gama mulkin yana da abubuwa fada zo su kewaye shi, yan kare kashi ana yi da mutane, ana zagin jama'a, shi shikenan ya tara kawalai da ashiraran gari ya dinga miƙe kafa abin da yake so, shikenan mulki a yau. Amma baya tunanin ya zai gyara al'ummarsa. Shi sa za ka ga ƙungiyoyi na maɓannata sai su ta shigowa cikin mutane, suna ta yaɗa dafi da sharri cikin al'umma, su koya zina, su koya tsiraici, su koya zamba cikin aminci, su koya wannan sharri, amma ba mai magana. Sai da shugaban da zai wannan aikin baya yi. Yanzu ɗan kwanakin nan ko watannin ba ban sani ba ko yanzu abin ya ɗan yi sauƙi. Akwai wata caca-caca da daga ana yi, za ga an sako lambobi ana cin 10,000, dubu kaza ake yi da 'yan hotuna a jiki, suka ɗan yi ofisoshi a waje-wajen nan wajen su Ibrahim Tara tsina, za ga mata daga cikin gari suna barin gidajensu mazajensu na aure, mazajen ba sani ba su je su shiga.
Gurin nan za su cike wannan abun saboda za su ci wannan cacar. A gurin arna ne a saka kaɗe-kaɗe na batsa, matan aure namu na cikin gari suna zuwa wannan gurin. Hukuma tana kallo ba ta tsawatarwa da komai ba, to kaga ba ta yi aikin ta ba. Bafulatanin can mai kyau ya fi ta alheri, ya fi ta hankali. Shi ya san darajar dabba, bai bar wani abu cuce ta ba, amma shi Allah ya danka kiwon jama'a ya bar su ana lalata su. Saboda haka yanzu a nan kusan a Kano kur akwai ƙungiyoyi wanda aikinsu kawai saye bishiyar musulunci da haƙe saiwarta da faskare itacen musulunci da ƙone wato wannan itacen, tokar ma sai sun sheƙe ta. Muna da ƙungiya ta fi 35 a Kano, dukkaninsu 'ya'yan Kano ne amma masu rusa addinin musulunci, daga waje ake ba su kuɗi. Abin da ake ta yi kenan, mutane suna cikin gari suna bacci, sai ka ce an hairo da Tropicana, an kira waccan mace, an ce suna ta zagaye su ga wace ce mara kunya a can, wace ce za ta faɗa mata su ji. A cikin mutane matasa waye zai faɗa ji, sai su ɗauko wancan, su ɗauko wancan, su ɗauko wancan, sai su haɗa mutum huɗu biyar, su kashe musu kuɗi, su kai su su kwana biyu uku, sai dai su ci abinci a ta taro, shi ta cusa musu mugayen abubuwa, su ba su kuɗi su tafi, ina za su zama dafi an da shigo cikin al'umma suna ta shigar da wannan abin. Haka muke ciki kurum. To kaga dukkan shugaban da ya bari ake haka, to kaga bai ɗau matsayinsa na shugaba da ya yarda Allah ba shi kiwon al'umma ba. To wannan shine abu na farko. Na biyu, in aka sauke shugaba gefe ɗaya, sai Annabi alaihi salam ya ce war rajulu fi baitihi ra'i, duk magidanci a gidansa kiwo Allah ya bashi na gidan, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai an tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Saboda mai gida da matarsa da 'ya'yansa, idan da akwai kanne da ya ɗauko, akwai 'ya'yan 'yan uwa ko hadimai da suke gidan ka baki ɗayansu a ƙarƙashin su ke shine shugabansu. Gobe alƙiyama shi Allah zai tambaya zare da abawa na wannan iyali ga baki ɗaya abin da suka yi. Saboda haka shi ma wajibinsa ne ya ga ya kare su daga shiga wuta. Mataki na farko, Allah subhanahu wataala cewa yayi da mu, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalinku daga sharrin wata wuta ne ban mamaki wacce wa quduha an-nas wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. To mai gida abin da zai ba gidansa kariya kenan, ya zama na duk wani abu da zai bayu zuwa kafirci, zuwa saba wa Allah a wannan gidan dole ya tsare shi. Ba zai bar canfi ya ci gaba da tafiya a gidansa ba, ba zai bar harkar da ta shafi bori da 'yan duba, matan gidan su ta fita can suna zuwa suna ta yi ba, a je a yi waccan harka, a kulla waccan, a kulla waccan. Shi yana nan bosoruwa yake yabo nono, amma gidansa ga baki ɗaya an sauka daga kan gwadabe da burtali da Annabi alaihi salam ya saka, suna rayuwa irin ta maguzawa. Kaga wannan gobe kiyama shi Allah zai tambaya. Dole mun yi ƙoƙari ya kula ya ga menene yake gudana a gidansa, ya tabbatar imani na gaskiya ya da su a cikin zuciyar iyalinsa, daga matansa har zuwa 'ya'yansa, dole yake ƙarƙashin sa. Idan wannan imanin ya tabbata, to sai aka ce wa mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da yin sallah, kallafa kanka haƙuri akai. Shine da rashin koya musu tsarki na ban daki. In mata ne shi zai koya musu tsarki na wanka da kuma zuwan jinin haila da ɗaukewar jinin haila da irin abubuwan da suke cikin sa na hatsari wanda mace za ta iya mutuwa da basussukan sallah a kanta. Dole wai haƙƙin miji ne ya nuna wa matarsa wannan, domin gobe kiyama shi Allah zai tambaya. Bari ba mu ɗan misali kaɗan in haska mana daga maganar jinin haila. Jinin haila matsalarsa ta farko shine idan mace ta saba akan waɗansu kwanaki take yi, to tana iya samun saɓani wata rana ta lokacin yayi jinin ya ƙi ɗaukewa. To a nan sai an yi hattara wajen sanin me shari'a ta ce a yi, domin da yawa karatun ma da mutane suke ko al'akadari suka ɗauka suka karanta da sauran tafan gundarin kalmomin suke ɗauka, babu naƙalin ne na me saƙon mai littafin, sai dai kurin fahimtar makaranci amma ba saƙon marubuci ba. Saboda duk littafin da zaka karanta abu biyu ne a ciki, akwai saƙon marubuci, akwai fahimtar makaranci. Idan ka ga fahimtar makaranci ta yi daidai da saƙon marubuci, sai dai in a gurin almajirin marubucin ikoya. Amma ce almajirinsa ba na nufin almajirinsa zai karatu a gurinsa, domin almajirinsa hawa dubu ma in dai sun nakalta, kai ka ba naka almajirin ga yanda ake nufi, shi kuma ya ba nasa ga yanda ake nufi, Har ta zo kanka, kai ma almajiri mai littafin ne na farko. To bari matsalar mu ne yanzu, fi yawan littattafan da aka rubuta ba almajiran masu su. Shi inda ina fa daban, abin da mutane suka nufa daban. Domin idan mace tana jinin haila, idan ya ki daukewa, ka ca aka yi zadar salasata ayyamin ma lam tujawiz 15 yawman, sai kurin a ce da ita ƙara kwana 3. Idan ukun bata ƙara, sai a ce ƙara kwana 3, sai ta kai 15. Duk wanda ya kai kuskure. To suna ka haƙƙin miji ne na matarsa, idan jinin haila tana yin sa kwana 3 ya ɗauke, ko kwana 4 ya ɗauke, hudun ta bai ɗauke ba, sai a ce da ta ƙara kwana 3. In ta ƙara kwana 3 nawa zai zama? 7. Idan 7 ta cika jinin bai ɗauke ba, dole ta yi wanka da jinin, haka za ta yi sallah. In azumi ne za ta ci gaba da azumi, mijinta zai iya biyan buƙata da ita, maganin tsaye da shi kawai za ta nema. Misali a Rabiul Awwal ɗin nan haka aka yi. To idan Rabiul Sani ya zo, sai al'ada ta zo, kwana hudun da saba yi bai ɗauke ba, ukun da ta ƙara a Rabiul Awwal ta ƙara ya zama uku bai ɗauke ba, to sai ta ƙara 3, shine kwana 10. Idan 10 ta cika in bai ɗauke ba, sai ta yi wanka ta koma ibada. To idan Jimadal Ula ya kama, hudun da ta saba yi da ta yi bai ɗauke ba, ukun da ta ƙara a Rabiul Awwal bai ɗauke ba, ukun da ta ƙara a Rabiul Sani bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana 3, kaga ya zama kwana 13 kenan. To idan Jimadal Ukhra izo, duk a raƙaran nan bai ƙare ba, to sai ta ƙara kwana 2, sai an je Jimadal Ukhra sannan za ta kai malam tujawiz 15 yawman. To wannan haƙƙi ne akan miji ya tabbatar ya ilmantar da iyalansa. Sannan sallah azhar bayan zawali ake yin azhar, sannan lokacin la'asar yake shiga. To idan mace tana al'ada, jinin bai tashi ɗauke mata ba, sai da ya rage minti 5 rana ta faɗi sai jini ya ɗauke. Idan baka ilmantar da ita ba, ba ma yanda za a yi ta kawo sallah azhar a cikin tunaninsa gaba ɗaya, ba ma za ta ɗauka akwai dangantaka a lokacin ba. In ya rage minti 5 al'ada ta ɗauke mata, rana ba ta faɗi ba, to da azhar da la'asar suna kanta na wannan ranar. In ma ta taimama ta yi wa'annan sallolin, in ma kuma in ta yi wanka ta gama sai ta rama su. To haka kuma in ya rage minti 4 alfijir iketo, in baka ilmantar da matarka ba, ba ma za ta yi tunanin akwai dangantaka tsakanin almuru da huɗu alfijir ba lokacin yin assalatu. Idan kafin alfijir iketo sai rage minti 4 sai haila ta ɗauke wa mace, to da magariba da isha suna kanta. Amma wanda bata sani ba, da magariba al'ada za ta ɗauke mata, sai ta ce bari sai gobe da rana kamar ƙarfe 9 gari ya ɗumi na yi wanka, sai da safe kamar ƙarfe 9 ta yi wanka. Kaga da magariba da isha da asuba duk suna kanta, gobe alƙiyama sai ta biya. Kuma jahilci ba uzuri ba ne. To kaga ashe akwai aiki akan magidanta akan su ilmantar da iyalin, ba kurin abinci za su je a yi tafa fituka yake halal yake haram aka a ba su ba shikenan a ce an gama aiki, ba a gama ba. Sannan kuma sai lokacin wato zuwa, idan misali wani abu ya ɗauke hankalin mace ko ta yi bacci ko ta manta ba ta yi azhar da asar ba, sai da ya rage minti 5 rana ta faɗi, ta tashi za ta yi kawai sai haila ta zo, shikenan haila ta ɗauke, ba azhar ba la'asar a kanta. Amma ya rage minti 4 ko 3 ko 2 rana ta faɗi haila ta zo, to bayan haila ta gama sai ta rama azhar, amma ba za ta rama la'asar ba. Haka magriba da isha. Saboda aiki ne jawar wajen kula da haƙoƙin iyali, da annabi ce kiwo Allah ya baka sai ya tambaye ka gobe kiyama akan abin da ya baka kiwo ɗin nan. To wannan a taƙaice kenan. Sannan tsarki a ban ɗaki shi ma sai an koyar, domin mafi yawan mutane in sun tashi tsarki baja-baja kurin ake, da mutum ya shiga ban ɗaki sai fatar-fatar sai ya fito. In ya ce zai tsaya a gyara in gidan da mutane sai a dinga cewa fito mana wannan ko haihuwa zai yi ne, saboda rashin tarbiyya. Yan koyo in bai tsarkin a nan gurin ba ya zubar da sallarsa. To in mace ce in ta gama bawali, tsarkin da ake so ta kurin ta yi nishi, in dai ta yi nishi duk abin da ke jikinta ya gama fita, sai ta wanke ta tashi kawai. To bayan gari kuma wanda bai san yadda ake tsarki ba, idan ya gama bayan gari daman sai ya tsiyayi ruwa a hannu, sai kai kan al'aurarsa inda yi bayan garin ya dinga kwankawa, na ruwan ya gama zubewa sai sake tsaya sake tsayar ruwa a hannun sai sake kaiwa wanki. To wannan tsarkin ko shekara nawa mutum ya ba tsarki ke ba, da bankwalansa kawai yake. Dole sai dai tsarki na shari'a.
Yanda aka koya, irin yanda ake wa ƙananan yara tsarki. Idan yaro ya bayan gari, uwarsa ta saka hannu, ruwan za ta yi ta ko za ta sani ta wankawa, ba tsiyayi ruwa take a hannunta ta wanka masa ba ta sake. To haka babba yake tsarki. In ya saka yana wanke ko ruwan zai dinga kuza sai ya tabbatar tawon ku. In tawon kun ma ba zai ɗauke hannunsa ba, sai ya horo dubara, sai na horo ta zai je yauki kuma sai ci gaba da yanke wannan yaukin. In ya wanke shi ji babu saura, to sannan tsarkin sai tabbata, sai sa sabulu ya wanke hannunsa, sannan ya fito zuwa alwala. Wannan duk magidanci wajibinsa ne ya koya wa matansa wannan, wajibinsa ne ya koya ƴaƴansa wannan. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala zai tambaye shi. Sannan sai wajen ciyarwa da shayarwa. Wani ya ce sabon Annabi alaihi salam ya Rasulullahi, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, me haƙƙin matar kowane ɗayan mu a kansa? Sai ce an tudi ma ha'iza da imta, sai ka ciyar da ita in ka ci, kai mata tufafi in ka yi. Saboda haka idan ka zauna ka ci abinci irin wanda ka ci, dole irin sa matarka za ta ci. To kaga idan akwai wannan shu'urin da mas'uliya, kaga da wuya mutum a je. Akwai wata mace da ta fita wajen titunan can na wajen gide-gide titunan na kasuwar duniya da ake faɗa. Al'asar sai ta ga wasu maza suna zaune, ta ga an yanka balango ana ci, sai ta kasa ta ce haka ake cin amanar mu. Shi a gida a bar mu ba shi ko wata fasan su ba, haka ake cin amanar mu. A bar mu a gida cikin wahala ma ta fama da yara, a zauna ana yanka nama mai rai da lafiya ana cin mu, a dinga barin mu da karɓa a jika. To duk abincin da ka ci shi za ka ba matarka, duk abin da ka sha irinsa za ka bata. Idan ka ɗinka tufafi sai ka ɗinka mata. Yanzu ko namiji sai ɗinka tufafi sau 10, in magana ce da matarsa ni nake shiga cikin mutane. Wannan tambayar tana nan tana kanka, amana ce baka ajiye ta ba. To yanzu ta kai saboda rashin wannan ta kai mata a cikin tashin hankali suke a ruɗe. Sai mutum ya auri mace ya zauna, ba zai bata ciwo ba, zai bata sha ba, zai bata ne, sai ce wai zai bata abincin safe, zai bata na dare, amma shi ba zai bata na rana ba, sai dai ta nema. Wani ce kawai abincin dare zai dinga bara gidansa, amma na safe da na rana sai fafutuka ta nema. Wa ya ce da mutum ya haka? In mutum ya san haka zai gane haƙuri zauna ba shi da aure, saboda amana ce Allah ya ɗora masa. Annaba sai ga masa in ka ci sai ka bata, duk kuma irin wanda ka ci shi zaka bata. In ka ɗinka tufafi sai ka ɗinka mata. Ta ga amana ce, gobe kiyama za a zo a tambaye mutum akan wannan amana. To ƴaƴa haka a yi musu tarbiyya ta hankalinsu, ta jikinsu, ta imaninsu, ta zaman tare. In mutum ya wannan yanda ake so shikenan ya sauke, in bai yanda ake so ba to fa ya shiga hannu. Domin duk wanda yake magidanci, malamai suka ce lokacin da Annabi alaihi salam ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce zai karanta masa Qur'ani, yanzu yana ya ce Rasulullah kai aka saukarwa, sai ce ina son ji daga bakin wani. Dan Mas'ud radiyallahu anhu yana karanta masa, yana karanta masa, sai zo fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Sai idan Annabi sai fara zubar hawaye, sai ce tashi ya isa, tashi ya isa. To waɗansu ba'arin malaman tafsirin suka ce wa ji'ina bika ala haula'i shahida shine al'ummarsa duk wanda ya hau kan sirati, saboda guri ne mai haɗari, ana tafiya da kawai tashin hankali. Sai fa Annabi ya zo bakin sirati yana cewa Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, kamar a ga wani abu na hadari a tsanga, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. Sai ya zo gurin yana wa masu wuce kan sirati addu'a, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke ku lafiya, Allah, saboda hadarin zuba kawai ake. To duk wanda ya hau yana taka sirati sai Allah ya dakatar da shi, sai a ɗauko takardu yadda ya zauna da iyalinsa gaba ɗaya ga annaba guna, sai a karanta masa wannan wane ne da cikin al'umma ka, ga yanda ya, ga yanda ya, ga yanda ya riƙe iyalinsa, ga yanda ƴaƴansa. Sai a tambaye annabi sai haka ka shar'anta masa, haka ka zo masa da shi? In ya ce yi sai a sake ka kauce, amma in ya ce a'a to daga nan mutum zai tafi da ka sai ya shekara 70 sannan za a yi zabarinsa. Amma mutanen yau sai su gabba iyalinsu su lalace magana sai su ce zamani ne. Wallahi Allah bai san wannan zamanin ba, abin da ya shirya zai yi ba zai fasa ba. Shi za ke cewa kiyama la yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu. Wanda bai da wannan rana ba, kar ya raba ka da ita, toshe kai hana ka aiki da ita wasan zuciya, kar ka bi shi. Da kai da ka yarda ka yarda da kar ka yarda da abin da Allah shirya ba zai fasa ba sai yayi. In Allah sa ka yarda shi kenan sai ka aiki da abin da aka ci. To wannan shine abu na biyu da ya kamata mu kula da shi, mugidanta mutum ya je ya bar yarsa ta dinga ɗinki irin na kafirai, ta yi ɗinkunan da za su fito da kusan rabin jikinta.
Ta kwarkwaro a kanta, ta daina rufe gashi, sai dai ta ɗanyi wani gammo ta ɗaura. A barta tana zantuttuka da samari, zance ba na mutunci ba, ta lalace wata har ta je ta samo ɗan dakan kuka, ta zo gidan ubanta ya yadda ta haihu, har a yi manya-manyan rumfuna, a yi ta dafa-dafa, ana toye-toye, ana ta buɗa, ta haifi ɗan shege. Kuma ta je gobe ta sake samuwa ubanta ya karɓa ɗaure mata gindi, har ma in maƙota ba zo sun yi barka sun yi murna ba a shiga gaba da su. Yanzu mutum mai yin wannan yana tunanin cewa akwai wani nauyi a gabansa da zai sauke gobe alkiyama? To da haka sai mun kula da wannan da Annabi sai ga mana ba makawa Allah zai tsaye da mu ya tambaye mu rayuwar iyalinmu.